Ka tambaye shi me yake nufi da wannan maganan? Ko kuma kai ba ruwanka da maganan manzon Allah ne? Idan muka ce haka da mu yi ta rayuwa, in muka ce haka za mu yi ta rayuwa, mu dinga bin diddigin ƴan uwanmu akan abin da suka faɗa, wallahi kowa sai an masa hukuncin kisa. Kowa sai an masa hukuncin kisa. Yau a matsayina na mai karantarwa, idan na zo na yi wasu maganganu wanda kai baka fahimta ba, a ƙa'ida ta shari'ar musulunci shine zaunar da kai za a yi a tambaye ka, ka san me ka faɗa? Sai ka ce eh, to mu ba mu fahimta ba, to fahimtar da mu, sai ka yi bayani. Ai balil insanu ala nafsihi mene? Mutum shi fi sanin kansa. Kuma manzon Allah ya ce zannu lil mu'minina mene? Kai zato mai kyau wa mumini. Kuma kullum idan ka ji magana a wajen ɗan uwanka baka fahimta ba, tambayansa za ka yi, wani abin da ka faɗa ɗin nan me kake nufi ne? A'a, ga abin da nake nufi, ga abin da nake nufi. Sai maka sharhin abin da yake nufi da kansa, ya fi kai ka masa sharhi. Yasa wasu malamai har suka mutu sun hana ka musu sharhi akan littafinsu, saboda kar ka zo kana yin sharhi ka faɗi abin da ba shi suke nufi ba. Da kansu suke yin sharhi in Allah ya musu rayuwa, in Allah bai musu rayuwa ba har abada sun ce su kar a musu sharhi. Me dalili? Saboda su suka fi sanin maganan su. Ka bar ta inda take, kar ka zo ka yi abin da ba haka take ba. Ina fata muna fahimta. So don haka a ƙarƙashin wannan, Malam Lawan Triumph, ku sani yana son Allah. Ku sani farko shi musulmi ne. Kuma sannan musulmi ne, annabi ya faɗa ka yi zato mai kyau wa mumini. An masa zato mai kyau? Ku mana bayani. An masa kyakkyawan zato? Ina maganar manzo Allah ku yi zato mai kyau wa mumini? Ko matarka ne in ka sake ta, akwai shika wanda ba ta bukatan bayani, akwai suka shika wanda take bukatan bayani, wanda ba ta take bukatan bayani da wanda ba ta bukatan bayani. Wanda ba ta bukatan bayani shine wanda ta fito karara. An fahimta? Wance na sake ki, har ma ka ce shika kaza. To kaga ka fitar da abin ka fili, ba a bukatan tambaya. Amma wanda ake bukatan tambaya ita ce wadda take da harcen damo, wanda take dunkule. Wannan kama alal misali, ba ni ba ke, fita min a gida, je ki gidanku, ka watso kayanta ka watsar waje, duk ba shika ba ne. Ka tattar kayanta ma kai ka zuba a pickup ko a boxer, a kwasa a kai gidansu, ɗakin ba komai, ka kuma ce ta tafi gida. Amma wannan ma ba a ɗauke shika ba, domin yana da harcen damu. Sai a ce me kake nufi, shika ne ko ba shika ba? In ka ce shika ne, ya ce to shikenan. In ka ce ba shika ba ne, ya ce to shikenan, sai a shiga wani chapter daban. Matarka ce, amma ga wani abin da ka yi, duk ba a ɗaukansa a matsayin shika. Me yasa? Shari'a adalci ne. Ka yi wani magana sai an ce me kake nufi da ita. To yanzu nan adalcin da za a yi, kai ba alƙali ba, ko lauya ma kai ba kai ba, kai ba hukuma ba, kuma sannan kai jahili ne, ɗan titi ne, mahaukaci ne kai, ɗan shaye-shaye. Kuma lokaci guda ka zo ka ce ga hukuncin Malam Lawan Triumph, Fatiha ma baka iya karanta ba, jahili, halama baka sallah, arni. Kuma lokaci guda ka zo ka yi hukunci da maganan da Allah ne zai faɗa, maganan da manzon Allah ne zai iya wannan hukuncin, maganan da manyan malamai ne za su yi hukuncin. Ka ɗago kana zanga-zanga kana cewa hukuncin su hukuncin kusa a gidan uwarwa. A ina ne hukuncin kisan? A ina ne hukuncin kisan? Ina ayan? Ina hadisin? Ka tambaye shi me yake nufi da wannan maganan? Ko kuma kai ba ruwanka da maganan manzon Allah ne? Idan muka ce haka da mu yi ta rayuwa, in muka ce haka za mu yi ta rayuwa, mu dinga bin diddigin ƴan uwanmu akan abin da suka faɗa, wallahi kowa sai an masa hukuncin kisa. Kowa sai an masa hukuncin kisa. Ko da Allah ta'ala ma ababen da muke faɗa ya ce inda zai bi namu da ya kifa duniyan ya halaka ta gaba ɗaya. To amma Allah yana afuwa, yana kuma ba mu uzuri akan abubuwa da yawa. Yanzu wani malami ne zai tsaya yayin babbako maganganu, kasa ɗaya, kasa biyu, kasa uku, huɗu ba ɗaya, huɗu ba biyu, huɗu ba dubu, ka ce wai da ka je ka bi shi ba da ka samu kuskure ba. Duk duniya ka gaya min in dai ba annabi ne yake huɗu ban ba. Akwai? To yanzu kenan akwai wani abu ne a ƙasa ko? Shine dalilin. To in kuma akwai wani abu a ƙasa ne, kai a zuciyarka ka tambayi kanka, mawa kake aikin? Wa shedan ne? Ba wa Allah ba ne. In malami ne ka kafa mimbari kake wasu maganganu, ka ji tsoron Allah. Wannan magana da kake yi san annabi siyasa ce kamar da shi. Abu na ƙarshe, dukkan malamai Na ɓangaren ɗariƙan Tijjaniya da ɓangaren Ƙadiriya da ɓangaren wato ainihin abin nan Salafiya da ɓangaren Izala 1 da ɓangaren Izala 2 da kuma ɓangaren 'yan baruwanku, kowa ma naku ne a musulmi irina. Dan ni bana wata ƙungiya, an fahimta? Duk musulmi ɗan uwana ne, duk inda na samu kuma dan yi sallah. Ba kai ka halice ni ba, zan yi abina. Kai ko baka isa ka jawo ni ka ce Ahlus sunna ne kai, an hana kai ba, he in gwabje ka ko ina dan yi sallah na. To alal misali, dukkanmu musamman masu karantarwa, Allah yake cewa inna ma yakhsha Allah min ibadihi al'ulama. Iyaka masu tsoron Allah cikin bayin Allah su ne wanda suka san Allah. Malami ya san Allah. To yanzu kai da ka san Allah, karfa ka yadda ka ɗibi harkan addini don ka huce haushinka. Mu jawo jahilai cako-cako 'yan siyasa su shigo. Kowa ya sani 'yan siyasan nan, na rantse da Allah, jarabawan da Allah ya mana, jahilai ne shugabanninmu tun daga sama har ƙasa. Fatiha ma ba su iya ba. Akwai 'yan siyasan da idan sun yi ruku'i, na rantse bakin su shiru, ba san me ake faɗa ba. Wata ne ta karanta Alam Nashara. Ni dai na haddace Qur'ani, amma na rasa wasu aya ta gugutsuro ta gugutsuro ta zama Alam Nashara din. Bata iya ba. Akwai wanda ya karanta Fatiha ma bai iya ba. To baka iya karanta Fatiha ba, da me kake sallah? Ba suna nan da yawa ba? To alal misali, akwai wanda ya fa buɗu baki ce dan girman Qur'ani izu 170 ne haka aka ko ya ce ranka daɗe 60 ne fa na ji suna faɗa. To irin wayannan mutane da suke kaca-kaca wa addinin su ba su sani ba, wanda su ɗan siyasa damuwarsa jama'a ne, mulkinsa ne. Sai muka je muka buɗe ƙofan da take toshe darajar malantan nan, sai muka je muka nemi taimakon 'yan siyasa suka shigo cikin harkarmu. Na rantse da Allah, mun buɗe wani ƙofan da ba da mu toshe ba, dan su jahilai ne. Yanzu gashi nan muna buɗe ƙofan da in muna son mu ci mutuncin malami, sai mu nemo 'yan siyasa mu sa su. Jahili ya zo yana cin mutuncin malami, jahilin ɗan siyasa ya je tsara malami, jahilin ɗan siyasa bai san komai bai zo yana wasa da hankalinku. Kuma akwai waɗanda 'yan siyasa suke sponsorin ɗinsu. Kun ga kuɗi shegiya ce. Cikin dare ɗaya da a kira wani a ce ga abin da ake so ka watsa farfaganda akan wani. Dama nufinka suke yi, target ɗinsu kai ne. Yaya za a yi? Sai a nemi 'yan uwanka malamai a basu da goro su fito su yi wani farfaganda a kanka. Sai a nemi wawayen gari. Dama kuma manzon Allah tun tuntunin yana da darajarsa, tun ma kafin ka ce yana da daraja, yana da daraja a wajen jahili ma ɗan siyasa na da daraja. A to in gaya muku, akwai wani hadisi da wani ya ƙirƙiro ta na ƙarya. Cin wato hadisin tana cewa wanda ya ci gyaɗa da ɓawonta ya shiga aljanna. Aka rasa menene alakan cin gyaɗa da ɓawo da shiga aljanna. Aka dinga bi ana bincike ana bincike, sai aka gano ashe wani mai tallan gyaɗa ne ta yi kwantai, shi kuma ya koma da ita ya rasa yadda zai, sai ya ce ƙala rasulullahi, ka ce sallallahu alaihi wasallam. Ka san jahilai akwai san annabi da masu ilimin da kowa. Sai ya ce wanda ya ci annabi ya ce wanda ya ci gyaɗa da ɓawonta ya shiga aljanna. Duk sai da ya sai da gyaɗan kakaf, ya sake ɗibo na gida ya sayar. Wasu ma suka koma harkan sai da gyaɗa saboda kawai darajar wane? Manzon Allah. To har kwanan gobe jahili ɗan wiwi ɗan giya ɗan iska, in ka ce an taɓa manzon Allah baya ma sallan, zai ɗauko barandami yana cewa sai dai a mutu, kuma ya yadda ya mutu ɗin. To daga lokacin da ka samu irin wannan 'yan tasha ka haɗa musu cewa an taɓa manzon Allah, shi da ya faɗa dan wiwi ma balle an taɓa annabi, ai kaga dole a yi tashin hankali. To da haka ake ɗiban waɗannan wawaye a haɗa su da faɗa da masu karantarwa. Su kuma 'yan siyasa sun yi shiru. Yanzu kun ga ba su kira Lawan Triumph ba, ba a faɗi ranar muƙabalan ba, an dai dakatar da shi. Su abin da suke yi shine sun tsaya ne su ga wa da wa suke magana, wa da wa suka bashi kariya, me zai iya faruwa. Su in sun gane sun yi calculating babu wani abin da zai biyo na illa, to sai su bi ta wajen. In sun yi calculating akwai illa, sun san da su kashe kes ɗin, kuma maganan ta ja ta yi shiru, su muttuke ta a wuce layin, kuma a bashi ci gaba da damuwarsa. To almuhim, muna roƙon Allah ya kawo mana mafita, ya tsara malamanmu na ɗariƙa, ya kiyaye musu mutuncinsu daga hannun magabta, ya kuma tsare mana malamanmu na izala da malamanmu na kowane ɓangare. Ni addu'an da nake yi kenan. Wawayen da ake amfani da su kuma Allah ya shiryar da su, Allah ya ba mu mafita. Shi kuma Malam Lawan Triumph wallahi masoyin manzon Allah ne, wallahi musulmi ne, wallahi Malami ne, kuma wallahi muna masa addu'a Allah ya tsare shi. Kuma inda shi ɗan ɗariƙa ne aka masa wannan abu, duk sai na saba wa ahlus sunnan duk duniya na musu raddi, kuma sai na bi bayansa. Wannan shine abin da na fahimta. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الإخوة، إن الله يقول اتبعوا الرسول، يأمرنا في القرآن بأن نتبع الرسول وأن نحبه، والنبي صلى الله عليه وسلم أمرنا بأن نحبه. إذن فحب النبي صلى الله عليه وسلم عبادة. الذين يقولون أو يمكرون في جناب أو في ذات العلماء ويقولون كذا وكذا، يستهدفون من ورائها شيئا سياسيا، ويستهدفونها من ورائها شيئا الذي كان في قلوبهم من المكر، لا لإعلاء كلمة الله. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Lokaci yayi, mu dan yi sallah.